Maimuna: Mata na samun matsalar ƙwaƙwalwa idan ba sa saduwa da mazajensu da yawa. Dr. Ƙadri, babban likitan ƙwaƙwalwa ce da ke aiki a asibitin Pinnacle a matsayin shugabar asibitin, ta bayyana yadda jima'i ke cire mata damuwa tare da warkar da su daga wasu cututtukan ƙwaƙwalwa da suka haɗa da ciwon kai. Ta yi bayanin yadda jima'i ke cire damuwa ga mata tare da ƙara musu ƙiba, baya ga gyara jiki da yake yi. A ranar Asabar ne wata likitan ƙwaƙwalwa mai suna Dr. Maimuna Ƙadiri ta shawarci matan aure da su yawaita jima'i da mazajensu don rage damuwa tare da samun farin ciki a tattare da su. Dr. Kadri, shugaban asibitin Pinnacle, ta ba da wannan shawara ne ga wata tattaunawa da ta yi da manema labarai a garin Lagos. Kamar yadda ta ce, jima'i ba wai gyara jikin mace kawai yake yi ba, yana da matuƙar amfani ga lafiyar ƙwaƙwalwar 'ya mace. A matsayinmu na mata, akwai buƙatar mazajenmu su zama aminanmu, matuƙar muna buƙatar lafiyar ƙwaƙwalwa ingantacciya. Ilimi ne ya nuna cewa matan da ke samun jima'i akai-akai ba su cika samun damuwa ba idan aka danganta su da waɗanda ba sa samu. Jima'i na da matuƙar amfani ga mata. Maganin matsanancin ciwon kai ne ga mata. Mace na faɗawa damuwa matuƙar yawan jima'in da take samu ya ragu. Jima'i da yawa yana taka rawar gani wajen ƙarawa mata lafiyar ƙwaƙwalwa tare da ingantacciyar rayuwa. Dr. Kadiri ta ƙara da kira ga matan da ke da damuwa da yawa da su yawaita yin jima'i, lamarin na ƙara musu kima da kuma lafiya ingantacciya, in ji Dr. Maimuna Kadiri.